To, alhamdulillahi, Allah ya mana dawowa. Abinda Hausawa suke cewa saƙo maƙoƙo. Idan mai sauraro ya saurari bidiyo na farko, ya ji abin da muka gabatar, wanda kuma bai saurara ba, wannan bidiyon ya samu, ya ƙoƙari ya samo na farko, shine zai gane mahaɗin zancen abin da yake faruwa a cikin masana'antar Kannywood. Mun ɗauko tiryan-tiryan zami magana dalilin da ya sa aka kori Sani Musa Danja da kuma irin nasarorin da ya samu da turka-turka da rigima da aka dinga da shi a masana'antar. Wanda kuma mun ɗauko za mu yi bayanin aurensa da Mansura Isa da dalilin daina fasa aurensa da aka yi da ita Maryam Jan Kunne kenan. To, za mu ƙarasa wancan bayanin kamar yadda muka fara a cikin bidiyo na farko, za mu ɗora. Kamar yadda aka sani dai, ana cikin haka Alasan Kwalli ya tara jarumai na masana'antar Kannywood, kowa ya hallara, wanda kuma ya sa dokar cewa idan mutum bai zo wannan taron ba har muka tashi, to gaba ɗaya ya kori kansa kwata-kwata daga masana'antar Kannywood. Wanda kuma ya zo a latti ya dakatar da kansa, wanda kuma ya zauna ya ji dokoki da ka'idojin da muka shar'anta, to za su fara aiki shi ma a kansa. Za mu dinga bi duk inda ake yin fim muna duba abin da ya kamata. Idan ba a yi, za mu dakatar da fim ɗin ma tun daga lokacin. Duk abin da aka kashe a fim ɗin ba za a ci gaba da yin sa ba. Wanda idan mutane ba su manta ba, a fina-finan da ake yi a baya ba a zuwa gidaje na attajirai, ma'ana hotel ake zuwa a kama ɗakuna masu tsada. Wanda kuma idan Alasan Kwalle tarar da ku a cikin wannan yanayin, yana gaya muku cewar haka zai kore ku daga wannan hotel ɗin, an tarwatsa fim ɗin, ba za a ci gaba da yin sa ba, an yi asara kenan. To, idan mutane suka ga cewa za su yi asara, dole za su bi wannan doka ta Alasan Kwalle. Ana cikin haka dai, Sani Musa Danja shine wanda bai ƙaraso wannan taro ba har muka tashi. Wanda dai kafin ma mu je kan wannan magana, a gurin ya yi magana cewa idan mutum yana da magana ya ɗaga hannu, kada ya yi magana, ya ɗaga hannu, za mu ba shi izini. Ba a taɓa ganin an yi wani abu ba kamar a makarantar firamare a masana'antar Kannywood, jarumai suka zama 'yan yara a gaban Alasan Kwalle. Ma'ana dai shine hukumar da aka naɗa, ma'ana ba zaɓarsa aka yi ba, amma fa ya tsorata masana'antar Kannywood. Akwai su Kabiru Mai Kaba, akwai Kabiru na Kwango da sauran su Usaini Sule Ƙoƙi, su ne iyaye, da Amina Garba da Hajara Usman, ya ce a basu ɓangaren su daban, ɓangaren su Ali Nuhu da su ɓangaren jarumai kafin ma a ce Adam A Zango a wannan lokacin, irin su Ahmad S Nuhu da sauran jarumai su Ali Rabiu Alidadi, ya ba su ɓangaren su na matasa. Safiya Musa da Ummi Nuhu su ne manya-manyan jarumai a wancan lokacin. Inna lillahi, wai Ummi Nuhu ce a yanzu take neman ɗauki a cikin rayuwa. Wanda Safiya Musa tana gidan miji a yanzu haka, tana wata ƙiba wacce mutane suke mamakin ta ma. Amma ga wata rama kuma ta samu Ummi Nuhu, wanda a wannan lokacin su Ummi Nuhu su ne gagaruman jarumai a wannan lokacin, su ne a sahun gaba, su ma aka yi musu ɓangaren su na mata. Jarumai kenan. Ga ɓangaren iyaye maza, ga ɓangaren iyaye mata, ga ɓangaren jarumai maza, ga ɓangaren jarumai mata. Sai aka ma ɓangare kuma aka ce Alasan Kwalle ce a wajen wannan taro zan ba da dama a kowane ɓangare mutum ɗaya zai yi magana. Idan na ba da wannan tama, muna ta ririta lokacin ne kada mu tashi daga wannan taro wani jarumi ya zo bai gabata wannan taro ba, zai ga irin hukuncin da za mu yi masa. Ana cikin haka ne dai abin tsautsayi ya faɗa Ummi Nuhu. Ita ce mataimakiyar jaruman masana'antar Kannywood lamba 2 daga Safiya Musa sai Ummi Nuhu. Haka Alasan Kwalli ya ce ki tashi ki fita, kin ɗaga waya a lokacin da muke gabatar da wannan taro. Wannan doka ta fara aiki a kanki, mun kore ki daga wannan lokaci, kuma kada wanda ya ƙara saka ki a cikin fim ɗin Hausa. Haka Ummi Nuhu ta tashi hankalinta a tashe, tana kallon gefe da gefe ko da Allah zai sa wani daga cikin jarumai iyaye maza ko iyaye mata za su iya yi wa Alasan Kwalli magana a wannan lokacin. Ba a dai samu wani yayi magana ba har sai da ta taku ɗaya zuwa taku biyu. Husaini Sule Ƙoƙi ya nema alfarma, ya buɗe baki ya ce muna nema mata alfarma, amma kada ki sake ɗaga waya a wannan lokaci. Sannan kuma dukan wani jarumi da yake wannan gurin, ku bi dokar wannan shugaba namu. Mu kanmu mun girme shi kuma mun riga shi zuwa wannan masana'anta, amma tunda shugabanmu ne, mu ma haka muke bin sa. Haka dai aka roƙa Ummi Nuhu alfarma ta zauna a wajen wannan taron. Taro ne wanda aka shimfiɗa tabarmu, Alasan Kwalli ne da sauran wasu mutane akan kujera a zaune. Ya sa Sinana da Sidin Badis su ne a kusa da shi, suke kewaye da shi, yadda ka san shirin fim ake yi, ba taro ake na 'yan Kannywood ba. Haka jama'a suka yi cirko-cirko, su kuma waɗannan jarumai suna zaune akan tabarma shimfiɗa da aka yi musu a ƙasa. A lokacin dai ana ta ririta lokacin dai har aga abin da zai kasance. Doka ya ce zai bada doka kuma zai bada damammaki.
Zai faɗi dokoki da ƙa'idoji. Bayan ya gama sharɗanta waɗannan dokoki da ƙa'idoji, kuma ya ce idan aka tashi mutum bai zo ba, ya sallami kansa. Sai ya ce a kowane ɓangare zai tashi mutum ɗaya, shi kaɗai yake da izinin yin magana, tambaya ko neman ƙarin bayani. A ɓangaren iyaye aka tashi Malam Kabiru na Congo, aka ce shine zai yi magana a wannan ɓangaren. Daga dai Alasan Ƙwallon daga baya ya ƙara faɗaɗa abin, ya ce kowane ɓangare zai tashi mutum biyu. Bayan Kabiru Musa na Kabiru na Congo ya yi jawabi a wannan gurin, ya zauna, sai aka tashi Usaini Sule Ƙoƙi, shi ma ya yi jawabi. Bayan ya yi jawabinsa da tambayoyinsa kafin a bashi amsa, sai ya koma ɓangaren iyaye mata, ya ce Hajiya Amina Garba, ke ma ina neman zan ji wani bayani daga bakinki. Bayan ta gama da shawarwari da tambayoyi, sai koma kan Hajara Usman, ita ma ya ce yana so za ta yi magana. Ita ma bayan Hajara Usman ta gabatar da jawabinta ta zauna, sai ya juya ɓangaren iyaye ko kuma ɓangaren maza kenan, ya ce Ali Nuhu zai yi magana. Ali Nuhu ya miƙe ya yi maganarsa ya zauna, sai ya ce Ahmad S. Nuhu shine mataimakin jarumi a wannan lokacin, shi ma zai yi magana. Sai Ahmad S. Nuhu ya miƙe ya yi magana. Bayan ya gabatar da maganarsa, sai ya juya kan Ummi Nuhu, ko kuma a ce Safiya Musa, ita ce jaruma ta lamba ɗaya, ya ce ita ma ta magana. To a cikin jawabin Safiya Musa ne ta faɗi wani abu da yake faruwa wanda yake damun jarumai a cikin masana'antar Kannywood mata, ko da yake mazan ma suna ƙorafe-ƙorafe a kai. Wasu furodusoshi ne aka samu suke yin wasu fina-finai da wata hikima da wata dabara, tunda a lokacin ba script ake rubutawa a ce zaka karanta kaga idan sinasinan da zaka yi ba. Kawai dai za a ce zaka yi scene 10, zaka zo gurin da ake gabatar da fim, zaka zo a fara, amma ana cikin wannan scene 10n zaka yi shi ne. Amma idan fim ya fito, sai ka ga a sai scene 15 kai ko scene 20, dukkan scene guda ɗaya an tsinka shi biyu, an ja shi a wajen karanta maka labarin, ka yi shi anan, ka yi shi anan, an nuna maka duk scene ɗaya ne, kuma daga baya ashe scene biyu ne, an shigo da ha'inci. A nan ne fa Safiya Musa ta ce tana kira ga shi wannan shugaban hukuma da aka naɗa shi, ya kira ga furodusoshi su daina yi wa jarumai irin waɗannan sinasinan. Idan ka san scene 20 mutum zai maka, to ka biya shi kuɗin scene 20, ba sai ya zo ka ce scene 10 ba ya fito a cikin fim, sai kawai ka ga scene ya zama scene 20, kuma alhalin kai scene 10 kai. An yaudare ka kenan, an maka zamba a cikin aminci. A nan ne Ali Rabiu Ali yana gefen Ali Nuhu ya yi dariya ya murmushi, ya ce scene mai 'ya'ya kenan, wanda aka sheƙe da dariya a wannan lokacin. Ana cikin dariya ha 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 kamar kotu, kawai Alasan Kwalle ya ɗaga hannu, babu wanda ya ƙara dariya, aka yi shiru. Ba a taɓa ganin musifa da tashin hankali ba a cikin masana'antar Kannywood irin wannan lokacin. Alasan Kwalli ya dakatar da masana'antar Kannywood baki ɗaya. Jarumai suka zama 'yan kallo kuma suka zama yaransa. Wani abun mamaki, ya gabatar da Safiya Musa ta gama wancan korafin, ya ce insha Allahu za a yi magana kuma za mu ci gaba da bibiya akan jaruman da ko kuma furodusoshi da suke irin wannan ha'incin. Aka tashi Ummi Nuhu, jikinta a ɗarare saboda wancan hukunci da ya kusa faɗawa a kanta, ita ma ta yi jawabi. To bayan ta zauna ne ya ce to mun kammala jin kowane ɓangare, abinda za mu yi yanzu zartar da hukunci, za kuma mu ba da amsoshin waɗannan mutane da suka yi magana. Akwai tambayoyi da kuka yi, za mu ba da amsoshinsu, sannan kuma akwai ƙarin bayani da za mu yi akan maganganun naku. Haka dai jaruman masana'antar Kannywood, iyaye maza da iyaye mata da jarumai maza da jarumai mata, ake ta kallon Alasan Kwalli don jin irin hukuncin da zai yanke. A cikin wannan jawabi da yake yi, ya ce to za mu yanke hukunci ga wayanda ba su zo ba, za mu kuma mu lissafa sunaye, za kuma mu yanke hukunci. Kash, sai dai lokaci ya yi mana halinsa. Mun so mu kawo muku cikakken bayanin abin da yake faruwa da hukunce-hukuncen da aka yi, amma minti 9n da aka ɗauka ya cika. Ku danna subscribe don ci gaba da ganin bidiyon na gaba da sauran abin da yake faruwa a Kannywood.